Matafiya ne.
Yau lafiya kalau yallaɓai. Sannun ku da zuwa. Yau wato yallaɓai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
Yallaɓai, duk da ta yarje mana ai sai mu shiga.
Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To yallaɓai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
Yallaɓai, ai sai mu tafi kafa da kafa ka shiga sai mu je.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba. An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki. To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka. Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai. Aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar da
In Allah ya yarda, in dai har sun zo din, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, mun koya gani.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku. Sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cin burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma samu.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in je kawai ni ne a dan uwan dan azumi.
Hakan ya yi.
Hakan ya yi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, haɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zani ina dan azumi yake.
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama. Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka. Sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya kalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba duriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba mu da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga Kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawa. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne, matafiya, matafiya,
Barka da Lafiya, alhamdulillah.
Ya iyali? To baba, dama ni suna na Bala.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ce akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ajiye ta a cikin gidana ba. Idan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, to fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta, kuma sannan a ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ga wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shikenan baba. A huta lafiya. Sai an jima. A huta lafiya.
Yawwa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su kowanne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Matafiya ne, Mai yaudara ka daina dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki. Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙata ta ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina
To ni magana da zan yi guda ɗaya ce.
dan kana da baya.
Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ce a tafiyar mu. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a. To ni gaba kada wayannan
Matafiya ne,
Kai da Allah ku tsaya.
matafiya, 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 matafiya.
Kai da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A ɗan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala-kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A ɗan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga ɗan jirkita ko Allah zai sa za mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Ɗan ma, Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Tafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin, na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari. Daga ajiye babur na na kama ruwa, sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce.
Eh.
Don sun kai suna?
Za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Alawiya, da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake ce mu an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin?
Wallahi.
Mashin ɗina ne fa.
Mashin ɗinka?
Mashin ɗina ne.
Tab, ai ko wallahi yanzu nan na haɗu da Sadiq a Yayi can, yayi gida.
Yanzu Sadiq ɗin ina yayi? Inna lillahi.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Shekaru matsakaita mun yi aso a gidan su makan zauna. Da a ce ma babu sani sai in yi tunanin halina. Ko ku za ku shaida in an ce ba ni da tarbiyya a nan gaba. Ah, ah. Eh, to ashe maganar da ake kwana uku Aisha ba ta gida. Ba ta sanar da kowa ba, ta sa kai ta tafi har abada. Sun kira wayoyinta, sun kai maganar goyon 'yan sanda. A nemi masoyinta su da haka ba za su yi shiru su bari ba. Ah, ah.
Zuciya. Soyayya na tauna ta soke zuciya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya. Ke ce jinin jikina, kin ji masoyiya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya. Kai ne jinin jikina, kaji masoyina.
Sai kun kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya.
Wani ɗan kan uban ne a banɗaki a ce mutum ya je ya rashe sai ka ce ɗakin shi.
Ke, baban Khalifa ne fa.
To baban Khalifan ubana ne shi?
Banda abinki Talatu, inda aka san darajar goro, nan ake saka masa yayi, har ma a yayyafa masa ruwa. Ba zan ga laifinta ba, domin kuwa ita ta kasa samun ma kamarsa.
A hayye! Ina abin yake? Wai jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba, a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya. Ina so ki sani idan har mage na waje, ɓera bai isa ya zo ya wasa ba wallahi.
Wace karya ce take mana ihu tun da sanyin safiyan nan?
Wa kika sani banda wannan ƙaramar 'yan rainin hankalin?
Daman ai na san arina wai an saci zanin mahaukaciya yo ke banda ke da abinki ina ke ina kula wannan abar.
Kai kai kai. 1-0.
Shegun gari an iso wai kare ya ga gawan kura ga kinan manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Ga muna Allah ya kawo mu, in ji mafaɗin aurensa. Ya na ga kun tsaya charko charko kamar wanda za su tsaya ɗauke su hoton kati.
To ya muka iya sa abin da ya gagari wuta, in ji kishi ya ƙonanniya.
Gidan Madiga, Wannan shiri zai dinga zuwan muku duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Duniyar Hausa TV. Ku danna subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a tashar mu ta Duniyar Hausa TV.
Ungwa hannu ta fa sanadin so na yi duba, ajiyar so na yi miki so babu azaba.
Hannu ta ba sanadin so na yi duba, ajiyar so na yi maka so babu azaba.
Ho ho ho, ki amince soyayya ta ke ɗai zamba. Ai kudiri ni akan ki ba zan sauya nufi ba. Ajiyar so na yi miki a cikin gurbi babba. Matsayi na ki a gona ba za ya gushe ba. Rike hannu karki min nisa yar baba. Ni da ke zan yi zaman ƙauna ba zan fasa ba.
Hannu ta ba sanadin so na yi duba.
Ajiyar so na yi miki so babu azaba.
Darajar so a cikin zuciya in an yi arba, a amince wa zakata an yi dashen hubba. Ya wando mai ciniki shi ne ya ci riba. A cikin raina ka samo kyakkyawar lamba. Na aminta da kai gun ƴaƴana ka zamo baba. Zan yi maka soyayya ka ji madubin duba.
Jazabar soyayyar ki tana ƙara zuga ni, ɗana ɗan lafazan ki suna sani sukuni. Bi da bi tsarin soyayya take launi launi. Kin yi fice a 'yan mata, kin kera sa'anni. Taka lafiya mai kyan hali da kamanni. Duk sanani ko daɗi san ki ba zan daina ba.
Hannu ta ba sanadin so na yi duba, ajiyar so na yi maka so babu azaba.
Ungwa hannu ta fa sanadin so na yi duba, ajiyar so na yi miki so babu azaba.
Duniya ta yi daɗi domin ka zaɓe ni. Na yi murna dan na san na ke ce raini. Ka gama min komai saura kai ka jira ni. Sa kaiya zan yi maka in ka aure ni. A kwana a tashi wata ran ka zamo angon ƙarni. Zan kiraye ka jigo na jigo babba.
Ungwa hannu ta fa sanadin so na yi duba.
Ajiyar so na yi maka so babu azaba.
Tafiya ta yi tafiya madubin duba.
Ta yi da shi cikin rai so babu azaba.
Ke na riga a dama da hauni ki duba.
Zo daga hannu mi salatin manzo babba.
Allahumma salli ala khairil khalqi muhibba. Darajar da haka ba mu rabo mai kyan duba.
Mu je. A daina magana an kana yi da Allah.
Ke ku yi baya, ku yi baya da Allah.
Ya zai? Dare bai.
Na gani wallahi. Zan ci sake ka.
A dinga bin mamin din mana.
Za mu ɗau.
Daina magana Musa, a ya kake? Wannan gobe a fito a ƙarasa waƙar nan. Ba a nan ba a can.
Gobe Monday fa.
Kana da abubuwan yi ne da yawa?
Zan shiga makaranta.
Shi kenan ta ƙare?
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a
Na ganki ne na biyo ki, akwai
Wallahi ni ba zan je gidan.
tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a barara.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne?
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Baki ɗau ma'aikatan mu da daraja ba.
Kana shiga gona ta.
Me yasa ne?
Za ka kau da kunnenka.
A matsayinki na matar aure.
Me kike tunkawa da shi ne?
Ku ji tsoron Allah.
Kina ɓata mana suna.
Kai abin da za ka yi su ma wani ka bar shi na.
Ma'aikaciya.
Ni fa da ni zaɓe nake da ma'aikaciya.
Ya saki riƙe da abin da babu shi a ma'aikatar mu?
Kawai ka sa a kore ta.
Kuma a yau ɗin nan.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Kaya iya kaya.
Ka kama mana hotel mana.
Kai jama'a.
Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma cewar ita tudun na tsirarta, ta ina ne za ta ƙyale mijinta kuma ta bibiyi jama'ar waje, sai dai kash a wajen neman gira akan rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci haƙori kuma a ce za a saka shi a baki, ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin tsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya.
Mu bari sai kowa ya tashi daga aiki.
Kuma kaga mutunci na fa ya kankaro.
Wannan dan a jaraba ta. Wai ke me kike nufi ne?
Baka da imani ne?
Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace.
Ma'aikaciya.
Ni abin da zai same ki shine bana so.
Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawonta.
Wani ya sa kafa mana.
Goyon baya da kika bani.
Ni fa da ni yallaɓai nake da ma'aikaciya.
Wannan wani irin abu ne?
Wai me ke faruwa ne?
Shakwa-shakwa da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka, ta ina ne inda za a gano kuma ta ina ne inda za a hau, menene sakayyar abin. Ma'aikaciya.
Amma baby, tunda na ce na samu lafiya ai sai na fi.
Shine kuma aka fara ta kanki.
Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Lashira za a cuta.
Ni kin ga tafiya.
Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba.
Ma'aikaciya. Mashirin wannan shirin Mas'ud Rabi'u. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku shi duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ma'aikaciya.
Hanyar da ta haɗa ni da kai ita ta haɗa ni da shi.
Ashe haka kika koma?
Dama can a haka nake.
Wato ba za ki daina ba kenan DJ.
Babu yanda za a yi ka canza ni.
Wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos.
Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba.
Gaskiya ne ba zan iya ba.
Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba.
Sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Sai ki canja wanda kika ga ya fiye miki.
Ba Haka tunanin wani zai iya zuwa ya gan mu?
Ma'aikaciya.